To sai dai mu ce alhamdulillah, bayan tafiyar New Athena, gashi Allah ya sake kawo mana wani sabon update wanda za mu yi amfani da shi mu samu kuɗi kamar New Athena. Idan kai rijista, za su baka welcome bonus na ₦1,500. Idan kai connect na WhatsApp naka, za ka samu 5,400. So ka tsaya kasance da ni step by step a wannan bidiyo domin zan nuna maka yadda yake aiki. Amma kafin mu ci gaba da bidiyon, idan ka kasance na farkon zuwan ka wannan channel, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka like all, sannan ka like wannan bidiyo. Idan da maka share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Idan kai haka, da lokacin da ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. So da farko zan ajiye muku link a descriptions na wannan bidiyo. Idan baka san description ba, sunan bidiyon nan zaka taba, kana taba sunan bidiyon nan sai ka danna akan more, zaka samu wannan link din kamar haka. So a wanda suke cikin group ina, ga first withdraw nan, a withdraw din sai yana shiga immediately. So zaka zo ka danna akan wannan link din kamar da kuke gani. So idan baka join na WhatsApp group namu ba da Telegram, zaka iya kai join domin kake samun update masu biya akan lokaci. Sai ka danna akan link din kamar haka. Idan ka danna akan link din kamar haka, zai kawo ka inda zaka zo ka yi register. So bara ya buɗe mana mu gani. Bayan link ya buɗe, zai kawo ka nan gurin. So ko ina ka danna zai buƙaci ka abin nan. Misali, sai ka zaɓi ƙasar ka. So ina ganin ƙasashe biyar ne su yi amfani da shi. So ina Najeriya, zan zaɓi Najeriya kamar haka, sai na akan confirm. Bayan ka danna akan confirm, sai ka danna, sai ka zaɓi yaren da aka yi amfani da shi. Zan zaɓi English a United States. So ga yanayin tsare-tsaren su nan. A welcome bonus nasu 1,300, minimum withdraw 2,700. Sannan kuma idan kai withdraw ba a ɗaukan tax. So ga nan zaka danna akan got it nan, sai ka zo ka danna akai a log in ɗin nan domin ka je ka register. Idan ka danna akan log in kamar haka, sai ka zo ka yi register a nan gurin. A za ka iya yi da number waya ko kuma da email. Idan kana so da number waya za ka yi, sai ka danna akan switch phone number ɗin nan. So amma yanzu ya kama wajen email ne, amma inda number waya za ka yi, sai ka danna akan wannan gurin da na arrow, ga ya kuma phone number. Sai ka zo ka saka lambar wayar ka a nan gurin. Idan ka saka number wayar ka a nan gurin, kar ka cire ziran farko a number, sai ka zo ka sa password a nan ƙasa. Password din zaka iya sa ko lambobi ne guda shida. Idan ka sa lambobi guda shida ma ya isa. So a nan gurin zaka ga wannan invitation code din, sai ka bar shi, ka zo ka yi wannan ba verify din. So zaka ga zai dan yi verify naka, zai dan baka wani box wanda zaka yi ticking. So bara ya abun nan yana gamawa, a nan gurin zai baka box wanda zaka danna kai dan tick akan shi, sai ka zo ka danna akan login. Idan ka danna akan login, zaka ga ya maka login successfully. Shi kenan, ka riga kai registration. Zai iya cewa ka maimaita wannan lambar a domin ya shigar da kai cikin home. Da kuke gani, ga ya shigo da mu cikin home. Inda za mu zo mu duba ɓangaren profile namu, wato me, za mu ga sun ba mu wannan welcome bonus din na ₦1,300, gashi nan a balance namu a ₦1,350. Sai mu zo mu danna akan home ɗin nan, mu dawo kan home. Idan ka dawo akan home kamar haka, abin da zaka yi shine zaka zo ka danna akan wannan WhatsApp, sai ka zo ka danna akan wannan link WhatsApp ɗin nan, sai ka zo ka danna akan shi kamar haka. Idan ka danna akan link WhatsApp kamar haka, so zaka zo ka zaɓi ƙasar ka a nan gurin. So misali, in ba Najeriya kake ba, zaka zo ka zaɓi dai ƙasar ka, ko ma wace ƙasa kake, zaka zo ka danna akan wannan arrow domin kai connect na WhatsApp naka. So kamar da gani, zaka zo ka danna akan arrow nan kamar haka. So zaka ga ƙasashe nan da dama wanda za su iya amfani da su. Zan zo in searching din Najeriya kamar haka, NGN kamar haka. Ga Najeriya ta fito NG. So sai ka zo ka saka number wayar naka, ka cire ziran farko a number, ko kuma ka sa complete. Zan cire, zan sa number wannan, zan sa number WhatsApp ɗina kamar haka. Zaka iya ka cire ziran farko in ka ga dama, in kuma baka buƙata zaka bar shi. Sai ka zo ka danna akan WhatsApp web ɗin nan, sai ka jira shi, zai baka code wanda zaka je kai linking. Ga wani pop-up na ya faɗo a sama, sai ba da 77, sai in zo in danna akan OK kawai, sai in danna akan wannan pop-up ɗin da ya ka faɗo. In WhatsApp naka baya ba da notification irin wannan, sai ka yi cikin WhatsApp naka, ka ga dot nan guda uku, sai ka ga linking devices domin kai linking na WhatsApp naka. Sai ka danna akan confirm, sai ka cire fingerprint ɗin wayanka misali ko security, sai ka zo ka saka wannan 77. Dama 77 ya ba mu kawai, sai mutum danna 77 har ya cika har ƙarshe. Su ga nan ina sa 77, su ga nan na danna akan 77 ko zan jira shi ya ga min login. So ga nan zan ɗan jira shi kaɗan ya gama. So wani lokaci idan network ɗinka baya da ƙarfi, za ka ga ya ƙi maka linking ɗin. Abin da za ka yi, sai ka cire shi a recent, ka sake relinking, ka tabbatar network ɗinka kuma ka sa wannan code ɗin da sauri, za ka ga ya maka linking successfully. So bara mu jira ya ƙarasa mana linking ɗinmu. Kamar da gani, idan ya maka linking ɗin, idan a WhatsApp Business ne, zai buƙaci ka ɗan yi saving na device. Za ka iya rubuta kuma me sai ka akan save, za ka ga yana active. Idan ka koma, za ka ga WhatsApp ɗin yana online. Kamar da kuke gani, na koma, za ku ga ce login successfully. To abin da wasu mutanen ba su fahimta ba, iya yawan WhatsApp ɗinka iya yawan samun kuɗinka kawai. In kana da WhatsApp ko nawa ne, sai ka sake danna akan link WhatsApp ɗin nan, ko guda nawa ne, kai ta linking, kai ta linking. Sai dai kada ka yi amfani da main WhatsApp naka wani kake business, domin ana samun matsala ta banning. So ana samun kuɗi ana banning. Idan an maka banning, sai ka gyara. So sai ka zo ka danna akan task. Zaka iya bashi manually in kana buƙata da ke ajiye maka automatic. In kuma kana so ka danna ka tura da kanka, zaka danna akan start task nan. Idan kana akan start task nan, zaka ga yana ɗan yi preparing kamar haka. So bara mu ɗan abun nan. So zaka ga ya ce task in progress. Zaka iya danna da kanka ko kuma ka bashi manual, zaka same shi yana yi. Amma zaka iya danna akan start task nan in kana so ka dinga tura da kanka. So idan ka dawo ɓangaren me ne koko, zaka ga yana ajiye maka kuɗin ka. Duk abin da ya tara maka, zaka ga yana ajiye maka shi a balance naka kawai.
Idan kuɗin naka ya kai withdraw, kawai sai ka zo ka danna akan wallet ɗin nan. Amma kafin nan sai ka fara adding na bankin ka. A nan gurin zaka yi adding na bankin ka kamar yadda kuke gani a nan sama inda aka ce add bank card ɗin nan. Idan kana akan add bank card ɗin nan, zaka zo ka danna akan add, sai ka zo ka zaɓi bankin da kake amfani da shi kamar haka. Ga bankuna nan wanda za ku yi amfani da shi. Misali ga First Bank, waye waye, Access, ko ma wanne ne, OPay, PalmPay, duk zaka samu su a nan gurin. Kawai sai ka zo ka sa shi. In Fairmoney ne da dai shi nan, sai ka sa name, sunanka da ke jikin a bankin, misali Uzairu Hudu. Sai account number, sai ka zo ka sa shi a nan, sai ka sa email, sai ka sa WhatsApp number. Kawai sai ka danna akan confirm, shikenan kai saving na withdraw details naka. Kawai sai ka zo ka danna akan a wallet kamar haka idan zaka cire kuɗin. Idan zaka zo ka danna akan wallet kamar haka, to zaka ga zaka danna akan withdraw button ɗin nan kamar haka. Idan kana akan withdraw button, zaka ga ba sa ɗaukan withdraw fee. Idan zaka yi withdraw, abin da kai withdraw shi za a saka maka, ba sa ɗaukan ko sisi, daga ₦2,700 zuwa ₦4,050 zuwa 6,000 da wani abu. A haka aka zaka dinga cire kuɗinka. So muna godiya da kasancewa da kai da Uzairu TV Village. Idan da tambaya, ajiye a comment section. A sai idan mun haɗe da ku a bidiyo na gaba.
Let the